Gwamnatin jihar Jigawa ta fara wani yunƙuri na rage cunkoson almajirai a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar. A jihar Sokoto kuwa, gwamnatin ta sauƙaƙa farashin wasu daga cikin kayan masarufi domin sauƙaƙa wa al'umma, musamman ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa da ni Hassan Rabi Bello zan gabatar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada aniyarta na ƙara inganta rayuwar tsofaffin ma'aikatan sojoji da ma yadda ake kula da su a cikin ƙasar nan. Ministan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, shine ya ba da wannan tabbaci a lokacin wata ganawa da ya yi da ƙungiyar ta tsofaffin sojoji a wato ma'aikatar tsaro da ta ƙasa da ke nan Abuja. Ya ci gaba rahoton.
Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya tabbatar wa tsoffin sojojin Najeriya cewa gwamnatin tarayya tana baiwa jin daɗin su muhimmiyar kulawa. An bayyana wannan tabbaci ne yayin wata ziyarar girmamawa da wakilan tsoffin sojoji suka kai ma'aikatar tsaro da ke Abuja. Ministan, wanda babban sakataren ma'aikatar tsaro Mr. Richard Filingo ya wakilta, ya yaba wa tsoffin sojojin bisa sadaukarwa da kuma kyakkyawan aiki da suka yi wa ƙasar nan. Ya jaddada cewa jin daɗin tsoffin sojoji na daga cikin abubuwan da gwamnatin tarayya ta sanya a gaba. Ya roƙi tsoffin sojojin da su kasance cikin natsuwa tare da ci gaba da tattaunawa cikin lumana. Yana mai cewa tattaunawa ita ce hanya mafi inganci wajen warware matsaloli da suka rage. Ministan ya tabbatar wa tsoffin sojojin cewa ma'aikatar tsaro za ta ci gaba da tattaunawa da wakilansu tare da sanar da su sabbin bayanai yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin warware matsalolin. Ma'aikatar tsaro ta ce za ta ci gaba da tuntuɓar hukumomin da abin ya shafa da kuma wakilan tsoffin sojojin domin nemo mafita akan matsalolin fansho da jin daɗin su da har yanzu suke jiran a warware. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Jigawa, Umar Namadi, ya bayyana damuwarsa da yadda ma'aikata a ƙananan hukumomi suke zuwa aiki, biyo bayan wata ziyara da ya kai ba tare da ya sanar da zuwanta ba a ƙaramar hukumar Kiyawa da ƙaramar hukumar Jahun da kuma ƙaramar hukumar Miga, dukansu a jihar ta Jigawa. Gwamnan dai ya fara wannan ziyara ne ta gani da ido akan yadda ake gudanar da ayyuka a ƙananan hukumomin jihar da ma kuma ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya da hanyoyi da ake yi a jihar da kuma ɓangaren cigaban kasuwancin jihar baki ɗaya. Wakilin Musa ni Labaran Salisu na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya fara rangadin duba ayyuka ne daga sakatariyar ƙananan hukumomin Kiyawa, Jahun da Miga, inda aka tarar da ma'aikata kaɗan ne da wasu ma'aikatan ofis ne kawai a bakin aiki. Rashin halartar shugabannin ƙananan hukumomin guda uku tare da ƙarancin zuwan ma'aikata aiki ya sa gwamnan ya sake jaddada muhimmancin yin hisabi da kuma jajircewa wajen gudanar da aikin gwamnati. Gwamnan ya kuma duba aikin sake gina babban asibitin Kiyawa da kuma aikin titin garin Aujara da ake ci gaba da yi. A jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa kuwa, Gwamna Namadi ya tantance yadda ayyukan ke gudana a cibiyar binciken ƙasa, kwalejin kimiyyar likitanci, gidajen manyan ma'aikatan jami'ar, sabon ɗakin ɗalibai na mata mai ɗaukar ɗalibai 480 da kuma gidan hutun malaman jami'a na sabatikal. Rangadin ya ci gaba da aikin titin garin Kafin Hausa, kasuwar zamani ta Kafin Hausa da cibiyar koyar da sana'o'i da ilimin fasaha ta TVET, tare da duba gidajen ma'aikata da ke makarantar sakandaren kimiyyar gwamnati ta Kafin Hausa. A Auyo, gwamnan ya ziyarci makarantar sakandaren kimiyya ta gwamnati domin duba ayyukan da ake ci gaba da gudanarwa, yayin da a garin Haɗeja ya tantance ayyukan sabuwar kasuwar zamani, babban asibitin Haɗeja da makarantar sakandaren gwamnati ta Fantai.
Zama kusa da jama'a shine aiki. So ya kamata kullum suna tare da al'ummarsu, domin zaman su a wurin shine zai sa kowane ma'aikaci ya zo shi. So wannan za mu yi gyara a kai. To a maganar ayyuka kuma, gaskiya alhamdulillah, ayyuka da muka fita muka duba a kusan ƙananan hukumomi shida da muka je jiya, abin wato alhamdulillah, muna Allah godiya a yadda muka ga ayyukan suna tafiya. Kuma waɗansu ayyukan ba mu san cewar girman su ya kai haka ba sai da muka je muka ga yadda ake gudanar da su.
Gwamna Umar Namadi ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na ganin an kammala ayyuka a cikin lokaci, musamman wanda aka tsara domin inganta harkokin lafiya, ilimi da samar da damammakin tattalin arziki ga al'ummar jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan.
Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da sake ɓullar cutar mashaƙo ta diphtheria a ƙaramar hukumar Daura da ke jihar ta Katsina, inda rahotanni suka bayyana cewa tuni cutar ta yi sanadiyar yara ƙanana guda 10. Daraktan lafiya a ƙaramar hukumar ta Daura, Ahmad Murtala, shine ya bayyana haka ga manema labarai yayin da suka zanta da wakilinmu Hussein Suleiman, inda ya bayyana wasu daga cikin alamomin wannan cuta da kuma hanyoyin da za a bi na taimakon gaggawa da za a ba wanda ya kamu da ita kafin kai shi zuwa ga asibiti. A ci gaban rahoton nasa.
An gano tare da tabbatar da alamomin cutar mashaƙo a wasu ƙauyuka da mazaɓu 11 a garin Daura. Wannan ya sa ma'aikatan lafiya na ƙaramar hukumar suka ƙaddamar da aikin gaggawa a cibiyoyin lafiya domin ba da rigakafi na yadda ya kamata.
Dama matakan guda biyu ne. Na farko, waɗanda ba su kamu ba, lalle a tabbatar saboda yanayin hulɗa da suke yi da masu ciwon, a yi musu ita wannan allura. Sannan wanda suka kamu kuma mu keɓe su, mu ba su magani. Akwai allurai wanda ita gwamnatin jiha ta kawo wanda ake ba su. Sannan kuma akwai magunguna wanda ita ƙaramar hukuma ta tanada wanda ake ba su, kuma kyauta ne, ba kuɗi suke biya ba.
A daure aika zuwa ana amsa wannan rigakafin. In har ana amsa wannan rigakafin, to insha Allahu ba za a samu irin waɗannan outbreak da ake samu ba na mashaƙo. Kuma da zarar an ga irin alamomi na wannan cuta ta mashaƙo, to kada a zamna a gida ko a je kemis a ce a je a sai magani. A'a, a garzaya a je asibiti mafi kusa.
So idan aka yi wannan awo duka waɗannan muka ga cewa normal ne, to muka ɗora shi akan allura crystalline penicillin, sai mu ɗora shi akan azithromycin antibiotic ko erythromycin, sai kuma mu samu wasu pain relievers masu kashe ciwo.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da rigakafin cutar sun ce ta zo a daidai lokaci.
Allura aka mun, allura mashaƙo. Eh, an ba da magani.
Allura na kawo yara na.
Zuwa yanzu an samu waɗanda suka kamu da cutar mashaƙo 78 cikin mako guda. An sallami duka marasa lafiyan daga cibiyar keɓewa da aka ware, a yayin da mutane 10 suka rasu a yayin jiyya. Hussein Suleiman, labaran NTA.
A ƙoƙarin da take na ganin ta ƙara sauƙaƙa wa al'umma halin matsin rayuwa da ake ciki, gwamnatin jihar Sokoto ta rage farashin kuɗaɗen kayan abinci da suka hada da wato masara da shinkafa da kuma gero domin tallafawa ma'aikata a faɗin jihar. Gwamnatin dai ta sanar da ƙaddamar da fara sai da kayayyakin abincin ne a farashi mai sauƙi domin rage wa ma'aikatan gwamnati, musamman na ƙananan hukumomi da ma na jihar da kuma 'yan fansho da sauran al'umma marasa ƙarfi da ke zaune a jihar ta Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Wannan shiri da aka kaddamar a garin Bodinga wani ɓangare ne na matakan da gwamnati ke ɗauka domin tallafawa shirye-shiryen samar da abinci da bunƙasa noma tare da rage tsadar kayan masarufi ga al'umma ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Gwamna Ahmad Aliyu ya ce gwamnatin jihar ta sayi mayan motoci 550 ɗauke da kayan abinci kan kuɗi naira biliyan 9 da miliyan 80 waɗanda za a raba a faɗin ƙananan hukumomi 23 na jihar. Buhun shinkafa da gwamnati ta saya kan naira 53,737 za a sayar da shi kan naira 30,000. Haka kuma gero da masara da aka saya kan naira 43,625 akan kowane buhu za a sayar da kowannensu kan naira 25,000.
Ina son in yi kira ga waɗanda za su amfana da wannan shiri su yi amfani da wannan dama domin samun abinci ga iyalansu. A wannan gaba nike roƙon al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya su ci gaba da ba mu goyon bayan da suka saba ba mu, wanda yake shine ƙashin wannan nasara da muke samu a faɗin wannan jiha tamu mai albarka.
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu ya bayyana shirin a matsayin matakin da ya zo kan lokaci wanda zai ƙara wa ƙoƙarin tabbatar da wadatar abinci ta hanyar rage farashin muhimman kayan masarufi. Ya ce shirin ya nuna nauyin da ya rataya a wuyan dukkan matakan gwamnati na tunkarar matsalolin tattalin arziki da ke shafar samar da abinci da rarrabawa da kuma yadda iyalai ke sayan kayan abinci.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda aka wakilta a wajen taron, ya yaba da shirin tare da kira ga waɗanda aka ɗora wa alhakin rarraba kayan abincin da su tabbatar da gaskiya da riƙon amana, tare da hana ɓoye kayan abincin da kuma tabbatar da cewa sun isa ga waɗanda aka yi niyyar tallafawa. Gwamnatin jihar ta ce za ta sa ido sosai kan yadda ake gudanar da shirin a ƙananan hukumomi 23 domin tabbatar da riƙon amana da kuma hana karkatar da kayan abincin da aka rage farashin su.
Godiya ga shi shugabanmu, gwamnan jihar Sokoto, na samar mu da abubuwan more rayuwa a taƙaice kanan karamar hukumar mulkin mu.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Jihar Jigawa ta ƙaddamar da wani shiri na rage yawan cunkoson almajirai a ƙananan hukumomi shida da ke faɗin jihar, musamman ma waɗanda ake ganin su a kan tituna suna barace-barace ba bisa ƙa'ida ba. Jihohin da za a fara gudanar da wannan rage cunkoso sun haɗa da ƙaramar hukumar Taura da ƙaramar hukumar Ringim da Kafin Hausa da Dutse da kuma ƙaramar hukumar Kiyawa, inda nan ne aka fi ganin almajiran masu ɗimbin yawa. Wakilin Musa ni Labaran Salisu ya ba mu rahoton cewa an fara aikin ne ta hanyar wayarwa malaman tsangaya kai dangane da ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen ganin ta inganta harkokin almajiranci a faɗin jihar. Ga ci gaban rahoton nasa.
Makarantun tsangaya na zamani, Model Tsangaya Schools, za su karɓi ɗalibai 3,000, yayin da manyan makarantu biyu, wato Mega Schools, za su karɓi wasu ɗalibai 2,000 domin ba su ilimin addinin Musulunci da na zamani a tare. An gudanar da taron wayar da kan malamai a Dutse domin tattaunawa da malaman tsangaya tare da neman goyon bayansu wajen aiwatar da wannan shiri. A madadin Gwamna Umar Namadi, hukumar ilimin tsangaya ta bayyana cewa manufar shirin ita ce daƙile yadda yara ke yawo a kan tituna domin neman abin da za su ci.
Kaga duk abin da ake buƙata an samar da shi, sannan bayan haka kuma za a koyar da ilimi na zamani. Wato za a koyar da Turanci, Ingilishi, lissafi da dukkan ilimin da kowane ɗan zamani in ya je makaranta zai koya. Kun ga nan almajiri yana da riba guda biyu. Ya koyi karatun Alkur'ani a tsarin da ya taso a kai, ya kuma koyi ilimin zamani. To bayan haka, yanzu haka mai girma gwamna ya sahale cewa za a gina manyan wato ɗakunan koyon sana'a, skills acquisition centers, wanda kowace makaranta za mu mata ɗakunan koyon sana'a guda takwas, sai irin sana'ar da ɗalibi almajiri yake so ya koya. In ɗinkin hula kake so, to ka zo ka koya. In sirfani kake so na riga, za a koyar da kai. Idan wato tela kake so ka yi na ɗinka riga, za a koyar da kai. Yanzu haka muna da kekunan ɗinki sun fi guda 100 a ofis ɗinmu, wanda in an gama za mu kai su waɗannan makarantun don su koyi sana'a.
Malaman sun amince da sakin ɗaliban da suka wuce adadin waɗanda za su iya kulawa da su yadda ya kamata, tare da riƙe waɗanda za su iya ba su kulawa mai inganci. Gwamnati kuma ta yi alkawarin ci gaba da ba su tallafi. Sun kuma yi alkawarin yin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnati domin kawo ƙarshen roƙon almajirai a tituna a faɗin jihar Jigawa. Ɗaliban da suka rage za su sami ilimin karatu da rubutu na asali da kuma ilimin lissafi na farko. Haka kuma gwamnati tare da haɗin gwiwar UNICEF za ta tallafa wa cibiyoyin tsangaya 300 domin faɗaɗa damar samun ilimin zamani. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Darakta janar na hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima, Brigadier Janar Adekunle Nafiu, ya yaba wa gwamnatin jihar Katsina bisa ga yadda ta samar da kyakkyawan yanayi mai cike da aminci ga waɗanda suke wato zaman hidimar ƙasa a jihar. Brigadier Janar ɗin ya ba da wannan yabo ne a lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Katsina ziyara a fadar gwamnatin ta jihar Katsina, inda ya yaba masa dangane da yadda ake kula da masu yi wa ƙasa hidima a faɗin jihar. Ga ci gaban rahoton daga bakin wakilinmu Awal Halliru.
Darakta Janar na hukumar ta NYSC Ya ce wannan shiri wanda aka kafa shi shekaru 53 da suka gabata yana ci gaba da tattaro ɗaliban da suka kammala karatun jami'a a Najeriya domin hidimar ƙasa. Ya bayyana cewa yayin da aka tattaro ɗalibai 2,364 a shekarar 1973, a yanzu shirin yana tattaro fiye da 400,000 na ɗaliban da suke kammala karatu duk shekara, tare da kiyasin 450,000 a bana. Darakta janar ɗin musamman ya nuna godiyarsa ga gwamnatin jihar Katsina da sauran masu ruwa da tsaki bisa goyon bayan da suke ba shirin. Gwamna Dikko Umaru Radda ya tabbatar wa hukumar ta NYSC cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da haɗa kai da kuma tallafawa domin tabbatar da nasarar wannan shiri a jihar Katsina. Awwal Halliru, labarin NTA.
Da masu kallon mu, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu, muna nan dawowa.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsabtace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ƙungiyar kula da ci gaban tattalin arzikin mata ta Najeriya ta gudanar da addu'o'i na musamman domin Allah ya kawo zaman lafiya da haɗin kan al'umma da kuma ƙaunar juna a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar, Ambassador Aisha Abdulkadir, ita ce ta jagoranci shirya taron wanda ya gudana a ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke birnin tarayya Abuja. Shawa Bakar na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ƙungiyar Women in White ta gudanar da addu'o'i na musamman akan Allah ya haɗa kawunan 'yan Najeriya yadda za su zauna lafiya da juna, tare da yin kira ga shugabanni, musamman waɗanda suke riƙe da madafan iko, da su riƙa tallafa ma mata yadda za su riƙa gudanar da sana'o'i na musamman da yadda za su zamo abin dogaro da kansu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, wanda ya sami wakilcin Sanata Ibrahim Hassan Hadejia, ya ce yin addu'a ga gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu abu ne mai kyau, musamman a wannan lokaci da muke ciki yadda za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓe. Ya ƙara da cewa taron da ya haɗa da mata, malaman addini na Musulunci da na Kiristoci, game da masu riƙe da madafan iko a gwamnatance, ana buƙatar idan suka koma gidajensu za su shaida ma al'umma su, musamman a wannan lokaci da ake buƙatar addu'a, ana buƙatar a zauna lafiya da juna.
Kuma suka tsara wannan abu domin a zuwa ya makasa addu'a, addu'ar zaman lafiya, addu'ar a fara kamfen lafiya, addu'a a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Ga duk abin da zaka ce ka fara da addu'a ka gaya ma Allah, ina ganin insha Allah akwai nasara a cikinsa.
A nashi jawabin, gwamnan jihar Kano, wanda ya sami wakilcin kwamishinan addini Tijjani Sani Awwal, ya ce yi ma Najeriya addu'a ya zama wajibi ba don komi ba domin ana buƙatar addu'a yadda za a samu zaman lafiya, tsaro, ilimi, gami da aikata kyawawan halaye, musamman a wannan lokaci. Tare da jawo hankali a gwamnatance yadda za su ƙara taimaka ma yara mata ɗalibai, musamman yadda za su zamo abin alfahari idan suka kafu a nan gaba. Tare da gode ma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf.
Ba ma yanzu aka fara ba, duk lokaci lokaci akwai mata 5,000 da wani abu wanda duk wata mai girma gwamna yana cire jari, ƙananan jari wanda zai taimaki mata musamman na karkara duk wata. So saboda haka an yi, yanzu ana cikin yi, kuma za a ci gaba da yi. Sannan abubuwa da yawa da mai girma gwamna ya kawo na tallafin mata ɗin da kuma samari.
Haka zalika, Alhaji Alhassan Ado Doguwa ya jaddada buƙatar da ke akwai ga ɗaukakin al'ummar Najeriya da zauna lafiya da juna tare da kauda bambanci a tsakanin al'umma, tare da goyon bayan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, musamman a wannan zaɓe da yake tafi na shekara ta 2027.
Najeriya da su yi haƙuri da wuraren da watakila gwamnati ko ƙasa ta gaza ta fuskar ajizanci.
A yi yadda cewar zaɓen jam'iyyar APC ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a daidai wannan lokacin shine abin da zai zama adalci wa zaman tarayya irin na Najeriya.
Malamai da suke wurin, da Musulmi da Kiristoci, duk sun yi bayanin a zauna lafiya a wajen zaɓe, kar a fitina, kar a tashi hankali, kar a bugi wani, kar a ci mutuncin wani, kuma aka wa shugabanni addu'a don su yi shugabanci na gari.
Shugaban ƙungiyar Women in WAYF, Ambassador Aisha Abdulkadir, ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ƙara bunƙasa harkokin ilimi, musamman na 'ya'ya mata, haɗin kai, samar da tsaro da wanzar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Addu'a za mu yi musu, Allah ya kama hannunsu. Suna yin iya ƙoƙarin su, amma ba za su iya ba. Amma idan muka taya su da addu'a, in Allah da za mu samu irin Najeriya da muke so. Mu sani cewa mu muke jawo kanmu, mu muke ɓata kanmu saboda yawan zagin shugabanni.
Taron da ya gudana a ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da yake babban birnin tarayya Abuja, an gudanar da shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA.
Dutsen Kwatarkwashi na ɗaya daga cikin irin abubuwan da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya aje a jihar Zamfara wanda ake alfahari da shi, da musamman ma ganin yadda ake tururuwa wajen ganin irin ababen tarihi da al'ada da kuma wato yadda ake amfani da shi wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar. Wannan rahoto na musamman da wakiliyarmu Maryam Ɗanjuma ta haɗa mana ta yi duba fiye da yadda ake ɗaukarsa, inda ta duba yadda mutane daga ƙasashe daban-daban ke tururuwa zuwa wannan dutse domin ganin irin abubuwan da Allah ya aje a wannan lokaci, ciki kuwa har da yadda ruwa ke kwararowa daga cikin wannan dutse.
Dutsen Kwatarkwashi da ababen da ke kewayensa alama ce ta halittar Allah mai ban mamaki, wacce kuma take nuna alamar irin al'adar al'umma da ke zaune a yankin. Ruwan da ke saukowa daga dutsen a lokutan rani da damina na daga cikin abubuwan da suka fi burgewa da jan hankalin masu ziyarar wurin, sakamakon ci gaba da gudanar da yake yi babu kakkautawa a tsawon lokaci. Duk da cewa ci gaba da gudanar ruwan yakan kasance abin mamaki, dutsen kuma yana da koguna da sauran abubuwan halitta da suke da alaƙa da tarihi da kuma sana'o'in gargajiya na mutane da suka zauna a yankin. Ga mazaunan Kwatarkwashi, dutsen yana da alaƙa da tarihi da al'adun al'ummar garin. Wurin kuma wata cibiya ce ta harkokin kasuwanci, domin akwai wurin shaƙatawa da aka kafa a kusa da dutsen don samar da kuɗi ta hanyar yawon shaƙatawa. Al'ummomin da ke kewaye da dutsen ma suna da tarihin sana'o'in gargajiya kamar rini da ƙira. Yayin da sha'awar masu shaƙatawa ke ƙaruwa ga wannan wurin, ana sa ran yin rajista da kuma binciken kimiyya na iya ba da haske kan abubuwan halitta da tarihi da ke cikinsa. Don haka Dutsen Kwatarkwashi ya kasance wani muhimmin ɓangare na tarihi da kuma al'adun al'ummar jihar Zamfara. Daga Gusau, Maryam Ɗanjuma, labaran NTA.
To daga wannan rahoto na Maryam za mu leƙa sashen wasanni domin jin abubuwan da suke wakana.
Ƙungiyar Ranchers Bees ta samu gurbi a wasan kusa da na ƙarshe na gasar sharan fage gabanin soma kakar wasan bana ta Gusau Ahlan bayan ta doke Basira FC a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Ƙungiyoyin biyu sun fafata sosai, inda suka tashi kunnen doki da ci 1-1. A bugun daga kai sai mai tsaron ragan, Ranchers Bees ta samu nasara da ci 7 a kan shidan da Basira FC ta samu, inda ta samu tikitinta na buga wasan 'yan hudun ƙarshe. Wannan nasara ta ƙara ma ƙungiyar ƙarfin gwiwa yayin da take ci gaba da shirye-shiryenta gabanin soma kakar bana. A yanzu Ranchers Bees ɗin za ta mayar da hankali ne kan ƙoshin lafiya da kuzarin 'yan wasanta, tare da ci gaba da tantance su gabanin soma kakar da kuma ci gaba da wannan gasa da ake bugawa. Muhammad Isa Aliyu daga fagen wasanni.
To madalla, za mu leƙa ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Madalla Hassan Rabi Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Jakadan ƙasar Isra'ila a ƙasar Australia, Ya bayyana matsayin ƙasarsa a dangane da bincike da take yi sakamakon kashe wani ɗan ƙasar Australia da aka yi a yankin Gaza. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Ƙasar Australia ta gayyaci jakadan Isra'ila bayan Isra'ila ta yanke shawarar cewa ba za ta ƙaddamar da binciken laifi kan mutuwar ma'aikatan agaji bakwai, ciki har da 'yar ƙasar Australia Zumi Pramcom. An kashe ma'aikatan ne a watan Afrilun shekara ta 2024 lokacin da harin sama na Isra'ila ya afkawa ayarin motoci a Gaza. Ministan harkokin wajen Australia Penny Wong ta ce matakin ya fusata gwamnatin Australia yayin da Isra'ila take kare shawararta. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin ƙasar Taiwan ta shirya kashe kusan dala biliyan 35 kan tsaro a shekara ta 2027, wanda ya wuce kashi 3% na ma'aunin tattalin arzikin ƙasar, saboda ƙarin matsin lambar soji da take samu daga ƙasar China. Shugaba Lai Ching-te ya ce wannan zai zama mafi girman kasafin kuɗi kan tsaro a tarihin Taiwan. A halin yanzu Beijing na ikirarin Taiwan na cikin ƙasarta, yayin da take barazanar amfani da ƙarfin soji wajen mamaye tsibirin. Wannan mataki na Taiwan na zuwa ne a lokacin da ƙasashe da dama ke ƙara yawan kuɗaɗe da suke kashewa kan tsaro saboda ƙaruwar rikice-rikice a duniya. Ƙarshen rahoton kenan. To, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wani lokaci. Hassan Rabi Bello, gare ka.
To a gaida ɗan mutan Kudan da labarin ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a za ta kasance. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke da shi a cikin labaran namu na NTA Hausa a wannan lokaci, sai dai kada ku manta labaran namu koyaushe suna nan a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube. Za ku iya bibiyar su a duk lokutan da kuke so kuma kuke buƙatar kallon su. Sunana Hassan Rabiu Bello, ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa ko da yaushe. Masalam.